Alhamdulillahi, kamar sabon shekarar da ta shigo, mun yi Juma'a da ta wuce, kuma ga wannan Juma'a ta biyu, kuma muna ci gaba da wannan abinci, muna ana kai shi a duk inda ya kamata, wanda kuma yanzu haka ina tabbatar muku wannan sati ma a gasar da Juman Katsina, a majalisa mai wakiltar Musa Matazu shi ya ba da wannan tallafi, ya ba da abincin nan, kuma an yi shi, an kai shi, an raba shi duk inda ya dace.
Gidauniyar Ibrahim Masari Foundation ta ci gaba da raba dafaffen abinci ga marasa lafiya da makarantun allo da ke cikin garin Katsina kamar yadda ta saba. A ranar Juma'a 10 ga watan 1 shekarar 2025, gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Sanusi Galadima tare da sauran mambobin gidauniyar suka zagaya makarantun allon da asibitocin domin raba abincin. Da yake gabatar da jawabinsa, ɗaya daga cikin mambobin gidauniyar, Yusuf PSP, ya bayyana wannan shine aikin da gidauniyar ta saka gaba na tallafa ma al'umma, musamman marasa lafiya da almajirai.
A wannan aiki ne da muka saba yi duk Juma'a duniya na rabon abinci ga asibitoci da gidajen marayu da gidajen yari, wanda muka canza mashi salo, mun haɗa da ka makarantun allo, wanda za ku ga nan mun je mun rarraba shi. Kuma wannan abinci, kamar da muka sani dai, foundation ne na Malam Ibrahim Masari, a wazirin Tinubu kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa na President Tinubu. A wannan rabon abinci ya samo asali ne da kafa foundation kamar yadda muke faɗi kullum, kuma muna yaɗa shi ne don saboda mutane su sani kuma su gani, su ga ana yi su ma don su. Shine dalilin da ya sa muke yaɗa wannan abu. Kuma asalin wannan abu kuwa sani da to al'umma ne su hassasa wannan ba da tallafi kuma ƙarƙashin foundation Malam Ibrahim Masari. Alhamdulillah, kamar sabon shekarar da ta shigo, mun yi Juma'a da ta wuce, kuma ga wannan Juma'a ta biyu, kuma muna ci gaba da wannan abinci, muna ana kai shi a duk inda ya kamata, wanda kuma yanzu haka ina tabbatar muku wannan sati ma a gasar da Juman Katsina, a majalisa mai wakiltar Musa Matazu shi ya ba da wannan tallafi, ya ba da abincin nan, kuma an yi shi, an kai shi, an raba shi duk inda ya dace. Mun kai shi, muna kai makarantun allo, mun kai asibiti ta nan. Saboda haka wannan abu, kamar da mutane suke ɗaukar nauyi suna yi, abu ne mai kyau wanda ya kamata kowa a ce ya riƙa ɗaukar kuɗin aljihun shi ko ya suke yi, saboda abu ne na ciyarwa wanda shi ake buƙata da yanayin da ake ciki yanzu. Ciyarwa wannan ta komi, mutane duka abin da ya dame su a ciyar da su su koshi. Saboda haka wannan abun, kamar da kowa ya sani, ba sabon abu ba ne ba. Mun daɗe muna yin shi tun tsohon shekara 2024 an muka shiga 2025, kuma ga mu Juma'a ta biyu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Shi ma a nasa jawabin, ɗaya daga cikin mambobin gidauniyar, Shafi'u Salis Filin Holo, ya bayyana gidauniyar ta Ibrahim Masari a matsayin wadda ke ayyukan tallafa ma al'umma.
Kamar dai kowane sati, kamar yadda muka saba, wannan gidauniya ta Malam Ibrahim Masari tana yawo a wajen mabukata, musamman abin da ya shafi marasa lafiya da almajirai, domin raba musu abinci. Yau ma dai a cikin sabon shekarar 2025, gashi mun hita Juma'a ta biyu kenan cikin wannan shekara, mun hita mun raba wannan abinci kamar yadda muka saba. Yau mun ziyarci makarantun allo da ainihin asibiti, mun raba wa mutane abinci nan kamar da suke buƙata. Kuma cikin ikon Allah, wanda ya ɗauki nauyin wannan hidima da muke ta yi tsawon wannan lokuta shine wanda ake kira Usmaniya, ɗan majalisa mai wakiltar Rimi Charanchi Batagarawa, ɗan majalisu ko a ce ɗan majalisar da ake ji da shi, wanda kowane yanki yake jin dama a ce su ne yake wakilta. Tsakani da Allah, yana ƙoƙari kuma ya ɗau lokaci yana wani abu, kuma ya yi alƙawari zai ci gaba da ɗaukar nauyin wannan abun bakin inda har ya kai zai iya ganin zai dakata, wanda ba mu fatan ya dakata don da aikin alheri ne. Da haka muna musu fatan alheri, muna yi mai kyakkyawan zato, kuma muna kira ga 'yan uwan shi 'yan majalisu da sauran masu hannu shi da shuni su shigo su kama domin a taimaki al'umma ganin yanayin da muke ciki yanzu.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media.